صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على وآل محمد. صلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى أهل بيتك الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك منا جميعا سلام الله أبدا ما بقينا وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأهد منا لزيارتكم. السلام وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya zo a cikin hadisi mai alfarma daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, yana cewa alwaladu sayyidu sab'a sinin wa abdu sab'a sinin wa waziru sab'a sinin, fa in radita khala'iqahu wal 21 sana wa illa fadrib ala janbihi faqad u'dhirta ila Allah ta'ala. Hadisi wanda ya zo a cikin Bihar al-Anwar, mujalladi na 101, shafi na 95, yana cewa yaro shugaba ne na shekaru 7, sannan bawa ne na shekaru 7, sannan waziri na shekaru 7. A wayannan shekaru 21, idan ka yadda da halayensa, alhamdulillah. In ba haka nan ba, ka kau da kai daga gare shi, Allah ya maka uzuri. Yan uwa, a wannan dare wanda shine daren majalisun farko da za mu yi, zan kalli abin da ya shafi tarbiyya, saboda abin da Abu Abdullah salamullahi alaihi da yunkurinsa suke badawa wasu lamura ne masu ci gaba, wasu lamura ne na yau da gobe, wasu lamura ne wanda ba sa tsayawa, ba sa dakatawa. A tsa'i na Abu Abdullah da rana Ashura da yunkurinsa salamullahi alaihi shine gaba ɗayan musulunci. Babu mamaki idan muka ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam a rayuwarsa yana hada hankali akan, yana hada hankalin mabiya akan Imam Hussein salamullahi alaihi, sannan yana faɗan maganganu waɗanda za su zamanto al'amura ne waɗanda za a karanta su wato da ƙwaƙwalwa, ba kawai za a ji su da kunna ba. Manzo Allah yana cewa Husaini, innal Husaina misbahul huda, Husaini fitilar shari'a ne, wa safinatun najat, kuma jirgin ruwan tsira ne. Manzo Allah kai fara dangane da Imam Hussein, yayi kuka a ranar da aka haife shi, alhali ana farin ciki ne da munna a ranar da ake haihuwan ake samun karuwa, amma shi sai ya karɓe shi da kuka da makoki sallallahu alaihi wa alihi. Sannan ruwaya da yan uwa suna suke ruwaito, wanda akwai ta a Shi'a da irinta daban-daban, amma muna tarkizi akan abin da yan uwa suna suka ruwaito, shine cewa akwai wata rana manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, lokacin Imam Hussein yana ƙarami, sai ya ce ma matarsa yana ɗakin Ummu Salma radwanullahi ta'ala alaiha, yake ce mata kan wanda ya shigo.
Shikenan sai Imam Hussein salamullahi alaihi ya shigo cikin ɗaki. Da Imam Hussein salamullahi alaihi ya shigo, sai ya fi ƙarfinta, ma'ana sai subuce mata, tana ƙoƙari ta hana shi, bata iya ta hana shi ba. Sai da Imam salamullahi alaihi ya shiga wurin manzon Allah, lokacin da ta buɗe ƙofar ta nemi uzurin manzon Allah, sai manzon Allah ya daga hannunsa haka, ya daga mata hannu cewa ta ƙyale shi. Bayan wani lokaci ta ji shiru, sai ta ƙara leƙawa, sai ta rattar da manzon Allah yana kuka. Imam Musa yana kwance a cinyarsa. Take ce masa, ya Rasulullah, menene yake saka kuka? Yake ce yanzu nan Jibril ya zo mun da inda za a kashe ɗan nan nawa a wani wuri da ake kiran shi a Ardu Karbin wa Bala, ƙasar bakin ciki da kuma ƙasar bala'i. Har ma ya sanya hannu, ma'ana mala'ika Jibrilu ya ɗebo min ƙasar gurin ya bani gata. Ya ce ma Ummu Salma, ki riƙe wannan ƙasa a hannunki, duk ranar da kika ga ki adana wannan ƙasa cikin wata kwalba, sai duk ranar da kika ga wannan ƙasa ta juye ta zama jini, ki san a ranar an kashe ɗan Hussein. Don haka a ranar a 10 ga watan Muharram na shekara ta 61 bayan hijira, an waye gari a Madina. Lokacin sai Imam Hussein sun daɗe da tafiya, dan Imam Hussein ya bar Madina ya tafi Makka. To barin sa ga Madina kun san tun watan abin nan, tun watan Sha'aban, da Ramadan ma bai masa a Madina ba, Ramadan ya masa a Makka ne. A nan yayi Shawwal a Makka, yi Zulqa'ida, yana ta ƙoƙarin tara jama'a da gaya musu halin da al'umma musulmi suka shiga, da kuma ƙoƙarin karɓar tawaga. Saboda garin Makka santa ne da mutane suke zuwa da yawa, da karɓan tawaga daga Basra, karɓan tawaga daga Kufa, karɓan tawaga daga wurare da yawa a waɗanda suke zuwa masa da bayanai daban-daban. A nan ne wannan wasiƙu suka kammala guda 12,000 na wanda mutanen Kufa suka ruwaito, ai suka aiko masa tare da wakilansu. A tattaunawa ce ta ci gaba mai yawa tsakanin shi da su. Shi kuma yana ta ƙoƙarin ya haɗo kan hankulan jama'a don ya gaya musu ga abin da ake ciki. Ya yi shiga watan Zulƙa'ida, ya shiga watan Zulhijja, ya yi aikin hajji kafin ya fita. To yana cikin aikin hajji ya gane Yazid bin Muawiya ya turo mutane cewa a kashe Imam Hussein ko yara ce da kyallan Ka'aba. Ya ce a kashe ne shibri ɗaya, wato taki ɗaya a wajen Madina ya face an kashe ni a cikin ta, a cikin a wajen Makka ya face an kashe ni a cikin Makka a lokacin aikin hajji, wacce cikin wata mai alfarma na aikin hajji. To kun ga da ya fita, akwai mutane irin su Abdullahi bin Zubair wanda sun ta ƙoƙarin su ga cewa sun farraga Madina daga jikan manzon Allah wanda yake da al'amuran da zai iya jan hankali fiye da su, su kuma suna kira zuwa ga kansu. Ya zo wurin Imam Hussein ya nuna ce tausayi ne da jin kai yasa yake son Imam ya fita. Imam yake ce masa, zan fita saboda kakana manzo Allah ya gaya mun za a kashe wani kasurgumin, menene zaka kira shi idan rago ya bunƙasa, mai yake ce mai da Hausa? Ba bijimi dai sa ne. To idan rago ya kai inda ya kai, ya ce kakana ya gaya mun za a kashe wani babban rago, wato wani hamshaki dan adam, wato tabiri ne akan mutum, ba za a kashe wani hamshakin mutum a cikin Makka wanda ba na son zaman ni ne wanda za a zubar da jini ne a cikin wannan lokacin, a keta hurumin a wata mai alfarma, a keta hurumin ɗakin Allah subhanahu wataala lokacin aikin hajji. Wannan zai bi musulunci da mummunan abu. To yana shi Ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair, ishara zuwa ga kai ne za a yi wannan ƙarshe ko Abdullahi ibn Zubair ɗin aka kashe a wannan lokacin. To ina son in ce a Madina aka waye gari ba a da labarin abin da yake samun Imam Hussein salamullahi alaihi da abin da ke faruwa a Karbala. Sai Ummu Salma ta waye gari tana kuka ranar 10 ga wata da hantsi, ta waye gari tana kuka. Aka je ga mai Ibn Abbas kukan yayi yawa, an da aka lallabe ta, ta kice shi. Aka je ga mai Ibn Abbas ya ce, ya umma, mene mai keke, menene yasa kin jefa mutane cikin damuwa?
Take cewa wallahi ru'ya na yanzu nan na ga manzon Allah mafarki, ash'asun akbar, cikin kura kuma cikin halin fitan hayyaci, yake ce min yanzu ya shaida inda aka kashe ɗansa Husaini a Karbala. Shine Ibn Abbas yake cewa ya umma, mafarki ne. Wato ita ba annabi ba ce, amma dai mafarkin ki ya zaki mishi wannan lissafin ma'ana. Sai take ce ne ta ɗauko wannan kwalba wanda manzon Allah ya ba ta tun wancan lokaci. Take ce manzon Allah ya bani wannan aji in adana shi, duk ranar da na ga ya zama jini to in sa an kashe ɗansa a Karbala, kuma ƙasar Karbala din ne. Saboda haka yanzu gashi na ɗauko wannan da na yi mafarkin nan, sai na ɗauko shi, sai gashi ya juye ya zama a wannan jini da. So kenan abin da nake son mu faɗa shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan ya ba mu takaitaccen misali akan yanda yake hada hankulan jama'a akan Imam Hussein salamullahi alaihi, akan yunkurin Imam Hussein salamullahi alaihi. A mihiwarin sa na mene? A mihiwarin sa na shirya, a mihiwarin sa na wanda manzon Allah ya kira da tafarkin fitilan shiriya kuma jirgin ruwan tsira. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya siffanta Imam Hussein na ɗaya daga cikin ruwayoyin. So sannan yana faɗi a cikin wata ruwaya, yana cewa inna liqatal al-Husayn, a cikin kashe Husaini, hararatun, akwai wani kuna, fi qulubil mu'minin, a cikin zukatan mu'minai, la tabrut, wadda bata sanyi. Wato kashe Husaini yana da wannan kuna din wanda yake mustamir ne. Wannan yana nuna maka yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yake nuna ma mutane a shi Imam Hussein salamullahi alaihi da qadiyya ta Imam Hussein. So dan kada ko sai da Zahra salamullahi alaiha, kada ko Imam Ali alaihi salam amirul mu'minin, kada ko Imam Hassan salamullahi alaihi, zaka ga a ruwayoyi wayanda suke tabbatar da duk suna hada hankalin mu akan Imam Hussein da waqi'a ta Ashura da al'amarin da ya shafi Karbala da yunkurin Imam Hussein salamullahi alaihi, ta yanda a ranar wafatin Imam Ali alaihi salam suna masa makoki, an sare shi da takobi mai guba, kuma an zo an gwada shi, wanda ya kware akan harkan magani ya ce a kawo masa laka ta ajira akuya. Aka kawo masa laka ta jira akuya, ya sa ma Amirul Mu'minin a rauninsa. Lokacin da ya yi wani lokaci ya cire, ya ce Amirul Mu'minin, ka rubuta ahadinka, ka rubuta wasiyanka. Wata ciwo ba na tashi ba ne. Saboda mene? Saboda guba din da ke da aka sa a cikin ciwon, Amirul Mu'minin ya tabbatar ba na tashi ba ne. Dama kuma Amirul Mu'minin ya daɗe ina faɗa cewa wani lokaci zai zo wanda wannan din zai faru. To a gidan Sayyida Zainab ranar wafatinsa da shahadarsa, duk suka haɗu, akwai Imam Hassan, akwai Sayyida Zainab, akwai sauransu, da irin maganganun da Amirul Mu'minin yake faɗa, duka suna kanshi suna kuka. Da Imam Hussein ya shigo wurinsa kuma duk sai aka koma kanshi gaba ɗaya. Sai Imam Ali ya wajjaha gaba ɗaya al'umma din, makomar da za a min yanzu a kukan makokin da za a min yanzu a koma da shi wurin Hussein. Sai ya zama to qadiyyar Imam Hussein ita ce Imam Amirul Mu'minin yake ambata, yana kuka shi kansa, yana kuma sa wanda yake wannan wurin kuka. Idan ka ɗauki ranar da yake dawo daga yaƙin Siffin, ruwayoyi sun tabbatar cewa ya sauka suna wucewa da a ƙasar Karbala. Siffin tana, kun san, a Iraki yanzu ana kiran nan ne inda man fetur galibi na Iraki yanzu yake. To in zaka tafi daga Kufa a irin wannan tafiya na wannan lokacin, to sai ka bi ta Karbala, sannan zaka ratsa, sannan sai ka wuce, sai kuma ka isa. Tafiya ce mai wahala, mai nisa. To aka ce an yi wani lokaci da ya sauka, yake cewa wannan ƙasar ya sunanta? Yana ce masa sunanta Gadiriya. Ya ce ba ta da wani suna? Aka ce Ninawa. Ya ce ba ta da wani suna? Aka ce wasu suna kiranta Karbala, ardu karbin wa bala. To Amirul Mu'minin sai yana kuka, yana ɗiban ƙasar gurin yana sumbata. Mimma buka aka Amirul Mu'minin, me yasa kake kuka Amirul Mu'minin? Shi wallahi a nan za a zubar da mazajen su, wallahi a nan za a zubar da jinanan su, wallahi a nan gawawwakin su za su kasance kaza. Ya sa ku yayi kuka, ya sa mutanen da suke wannan wurin kuka. Wane ne? Abu Abdullahi Hussein yana cikin tawagarsa, ya koka masa kuma ya sa masa. Idan ka ɗauko imaman da suka zo bayan Imamu Amirul Mu'minin salamullahi alaihi, bayan Imam Hussein, bayan waƙiyar Karbala, tun daga Imamu Zainul Abidin salamullahi alaihi, Har zuwa sahibu zaman, sahibul asr wa zaman, ajallahu ta'ala farajahu sharif, za ga gaba ɗaya suna komawa mene? Suna komawa da mu zuwa ga Imam Hussein a duk makokin duniya. Saboda haka ya zama al'ada ta yan Shi'a, idan ya zamanto an yi ma mutum makoki, musamman na mutuwa, to ana karewa da majalisin Imam Hussein salamullahi, wato da majalisin Imam Hussein ake makokin kowace irin mutuwa, kowane irin rashi aka yi ma mutum, saboda ganin cewa musibar Abi Abdullahi Hussein salamullahi alai, duk wata musiba a ƙarƙashin ta a ƙasarsa take. Menene yasa haka? Shine ainihin a menene yasa ake ƙoƙarin imaman baya, imaman gaba wanda suka zo duk haɗa hankalin mu akan Imam Hussein? Saboda Imam Hussein shine markazi, shine mihwari, wanda malamai suke faɗa, suke cewa shi musulunci Muhammadiyul mabda ne, amma Husainiyul baqa ne. Wato Allah ya sa da musulunci zai fara da annabi Muhammadu, amma sirrin wanzuwan musulunci shine Imam Hussein salamullahi alaihi. Da haka ne idan na taya ku murna gaba da yin cewa kyakkyawan zaɓi a irin wannan lokacin, a irin wannan zamanin, mu zaɓi tafarkin Imam Hussein salamullahi alaihi, to a ba ƙaramin dacewa muka yi ba, ba ƙaramin sa'a muka yi ba. Sannan kuma mu ƙara gode wa iyayenmu akan haka. Duk yanda muke kallon iyayenmu, ko kuma Allah Ubangiji ya ɗauki ransu, ko kuma yanda suka tafi, to akwai wani al'amari wanda ya ta'allaka da su dangane da tarbiyyarmu da haihuwarmu, wanda yake da alaƙa da wannan zaɓen. Idan kuma muka samu wani gazawa a cikin tafiyar mu ta shi'anci, muka samu wani gazawa, to mai ƙoƙari mu kankara wani al'amari wanda yake a cikin wannan tarbiyya din an samar da shi. Saboda imamai ba su, manzon Allah da imamai ba su haɗa hankalinmu dan mu zo a mu ce muna ƙaunar Imam Husaini, mu ce muna tausayin Imam Husaini, mai makoki saboda an kashe ɗan manzon Allah, jikan manzon Allah, a doron ƙasa babu ɗan yar manzon Allah, duk sai shi, duk ba dan wannan Imam Husaini sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi zaɓi wannan khiyari ne mai wahala, tafarki ne mai wahala. Imam Husaini zai iya zaɓen abin da sauran suka zaɓa. Zai iya ɗaukan matakin ya bar garin ya je zaman shi a wani gurin, zai iya ɗaukan matakin ya shiru ya ƙyala yanzu da ya abin da ya ga dama, zai ɗaukan wannan matakin. Ya zauna da Muawiya na tsawon shekara 10 daidai sulhun Imam Hassan da Muawiya, sulhun Imam Hussein da Muawiya a shekara ta 41. Imam Hassan ya sulhu da Muawiya, wata 6 ya bar duniya, ko aka ce mulki kai da wata 6, shekara ta 51 Muawiya ya bar duniya. Haka ne? To daga shekara ta 41, sorry, Imamu Hassan ya bar duniya shekara ta 51, Imamu Hassan salamullahi alaihi ya bar duniya shekara ta 61, Imam Hussein ya bar duniya, wanda shine imami. To idan ka ɗauka daga shekara ta 41 zuwa 51, sulhun Imam Hassan zuwa a shekara ta 51 shine shekarar sulhu tsakanin Imam Hassan da kar ka yaudaru da abin da ake faɗa maka cewa Imam Hassan ya yi sulhu da Muawiya, iyakan take nawa daidai adadin sulhun da Imam Hassan ya da Muawiya, daidai adadin sulhun bayan wafatin Imam Hassan Imam Hussein ya da Muawiya shekara 10, ba bambanci, bai daga saki ne ba, saboda babu bukatun a daga saki ne a wannan lokacin. Imam Hussein ya fito ne da niyyar ya karɓi gwamnati a hannunsa, ya kawo da Banu Umayya da dan me zai fita da ƙananan yara da mata? Mutane da sun tambaye shi, to dan me mata da ƙananan yara? Idan ka san mutuwa ne, dan me mata da ƙananan yara? Saboda haka ashe kenan yunkurin Imam Hussein alaihi salam ba yunkurin gaba gwamnati ba ne. Idan wani ya ɗauka yunkurin gaba gwamnati ne, ya je yana ɗaukan mata da ƙananan yara yana zuwa ana kashe shi, ana harbe shi, wai dan shi zai kafa gwamnati saboda Imam Hussein ne, ba Imam Hussein yake bi ba. Ba manufar shi ne kafa gwamnati. Kafa gwamnati ba bukatan ka je da mata da ƙananan yara a kashe su, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Wani ne yake ka kuma imaman sun kafa gwamnati ne? To Imam Hussein din ya kafa gwamnati? Ko bayan shi sai Imam Zainul Abidin ya gwamnati? Ko har zuwa yau din an yi gwamnati? Ai yau ba yi ba. To kenan ka ce kenan zuwan shi da mata da yara duk bai da amfani, saboda bukatun sa gaba ɗaya bai biya ba. Babu mamaki kaga wasu mutane wanda kwakwalwarsu na wani gurin gaba ɗaya suna cikin shi'a, amma da wata tunani din suna tunanin cewa Imam Hussein bai wani nasara ba. A makarantar mu ne fa wannan, ɗaliban da suke zaune muke karantar da su ko suna cewa Imam Hussein, to me aka yi? Bai yi nasarar komai ba, saboda babu tawfiki. Karatu na bukatun tawfiki, ba iyaka malami kawai ka yana bukatun tawfiki. Kana bukatun ka roki Allah subhanahu wataala ya waffaka ka, Akan cewa abin da kake koya, buɗe kwakwalwanka a kansa, ya kuma aje ka akai, ya zama to rayuwarka kai. To me kenan Imam Hussein salamullahi alaihi? Saboda an cuci Alawiyawa lokacin Muawiya, saboda ka duk wani mazlumi Imam Hussein salamullahi alaihi gatansa ne, yayi yunkuri dan mazluman duniya. Juz'in wannan maganan gaskiya ne, amma dan ita kadai Imam Hussein salamullahi alaihi ya fita, dan ita kadai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ta gaya mana, ta hada hankalin mu. Shi kanshi manzon Allah ya yaki dan mazlumai ne, Imam Ali ya yaki dan mazlumai ne, Fatimatu Zahra ta tsaya dan mazlumai ne. Saboda ka duk imamai yunkurin su dan mazlumai ne. Imamul Hujja yanzu ya yi fakure dan mazlumai. Saboda haka duk dan wayannan manufofin ne Alawiya yau ba sa nan a duniya, galibin su ba sa nan, balle ma a gansu a kashe su, ba kuma daina kashe sun ba. Banu Umayya sun ci gaba da kashe su, haka zo Banu Abbas, Banu Umayya ma suka zama wasan yara. Dan wannan Imamu Hussein zai je ɗauki mata da ƙananan yara a je a kashe su a fagen Karbala da irin wannan mummunan kisa. To menene ke faruwa? Addinin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam an riga an yi masa ƙarshe, sallallahu alaihi Muhammad wa ali Muhammad, an yi masa ƙarshe a wannan lokacin. Wato daga abin da Banu Umayya suka shirya wa addinin musulunci, da irin takun da Muawiya yi wa addinin musulunci, da irin abin da munafukai suka dinga aikata wa addinin musulunci, to shine aka so ya ƙare gaba ɗaya a wannan lokacin. Da sai buzunsa, iza muniyatul umma biwalin misl Yazid fa alal islam salam. Jima Muslim salamullah. In aka jarabci al'umma da mutum irin Yazidu, ya zama shi ke sama, shi ne zai alamta musulunci a duniya, shi ne za a ringa gani ana ce mu amirul mu'minina, to fa alal islam salam. Amma al'umma wani irin hali ta kai? Muli'at butunuhum bil haram. Al'umma idan ta zai buɗe ta ga wannan al'amuran, al'umma ta iya sauke nauyinta, al'ummar da bata sauke nauyinta a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dukkan nauyin ta sauke ba. Yan uwa, idan ka ɗauki tarihin wannan al'umma din, zaka tarar da shi shine tarihin abin da musulunci ya zo da ko abin da Allah ya aiko da annabawa kai ba shi ba ne. Saboda haka nan menene ainihin wannan al'ummar ya zamanto ta sauke nauyin shi? Ku duba, manzon Allah shekara 23 yana aiwatar da sako. A tsawon shekara 23 nan ba zan yi maka agiyin abubuwa da yawa waɗanda suka faru, wanda a wasu daga cikin karatuttukan da kuka yi da Malam Bashir ya fi fito muku da haƙa'iq masu yawa waɗanda suka faru. Bari ba ku ɗan ƙaramin takadiri. Manzo Allah yana gadon mutuwa, ya ce tuni da wata haka ne a wata ruwaya ka tafi aktub lakum ma in tamassaktum bi ila tadillu ba'di abada. Ku bani tawada da abin rubutu, rubuta muku abin da ku riƙe za ku bata. Yana na Bukhari, yana na Muslim. Mai al'umma ta ce? Ru'usun al'umma, ru'usun al'umma wanda suke kusa da manzon Allah, suke kewaye da manzon Allah, suka kewaye manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Mai Musulmi ce faqtalu wa tanaza'u, suka yi saɓani, suka yi tanazai. Wa ma kana, har ma a cikin hadisin bai kamata a yi tanazu'i a wurin annabi. Duk ayoyin Qur'ani nan da Allah subhanahu wataala ya saka tuntune yake faɗin Allah, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul, ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min. Haka ne ayoyi har Ubangiji na rantsuwa ta kashi, fala la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajar. Akwai irin wayannan ayoyi da tsawon shekaru tun ana ƙananan surori har aka zo duk wayannan lamura da manzon Allah ƙarshen rayuwa sai zo ya ce a ce mishi wai sai a ina zai iya gaban su. Alhali Allah tuntuni ya ce wala tarfa'u aswatakum ati'u Allah wa man yuti Allah wa man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzo Allah ya riga ya warware zare da awa tuntuni, amma bai shiga cikin ƙwaƙwalwa kwakwalan ba ne. Menene ya faru? Ba dai akai saɓani ayi ko ba ba. Ku kawo tawada rubuta muku abin da in kun riƙe ba za ku bata ba. Sai suka yi saɓani. Kyala abin da Bukhari ya fitar ba sa son su fitar da shi. Waya manzo Allah ciwo ne ya ishe shi, ana karanta mana cewa zafin ciwo ya mishi yawa, zafin ciwo ya mishi yawa. Ka zo mara lafiya ga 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 Allah sarki, sannan mara lafiya ka gaura mishi tafi. Ya Allah sarki, baka da lafiya, da dalilin jikinka na ciwo, gau ka ƙara gaura masa tafi. Ka wannan mara lafiya na sannu sannu ya jiki, gau ka ƙara gaura. Wannan wani irin abu ne haka?
Kuma a rasa wanda za a yi mai irin wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi, kuma akan saƙonsa, ba tare da la'akari da ware ne ya ce menene ya ce ba. Shine babin magana na, babu magana na al'umma ba ta da lafiya. Ta kai haddin a ƙarshen rayuwar manzon Allah al'ummar ba ta da lafiya, kuma rashin lafiyan ta ya bayyana. Don haka nan babu mamaki ka ga ƙasa da shekara 50 da wafatin manzon Allah ana neman 'ya'yansa da jikokinsa a halaka su. Yau muna shekara 1400, al'ummar zuwa gida nawa ta kasu? Wannan zaman da muke yi, wasu na zama irin wannan, ba su zama irin wannan. Mai su wasu suke gani, wasu suna ganin ma ba a yi daidai ba, wasu suna ganin mun wuce iyaka. A raya abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya kuka akai da ittifaqin su yana na cikin fatarin khulafa. Menene al'umma ba ta da lafiya? Ko menene ya haifar da wannan rashin lafiyan al'umma? Muli'at budunuhum bil kharaf. Amirul Mu'minin ya kalla abin Imam Hussein ranar Ashura, ya kalla ya zubar da hawaye. Takubba duk an daga su. Wani ya ce masa, ya dan Fatima, menene ya saka kuka? Wala Allah a wani babu ne daban daga cikin mutanen sa ne wancan bai ce, ya ibn Rasulullah, menene na kuka? Menene kuma ya dame ka a wannan lokacin? Menene ke daga hankalinka kuma? Ya kalle sai ya ce, duk waɗannan sun fito su ɗauki raina ne fa ni kadai. Muli'at butunuhum bil harab. To mummunan tarbiyya ne, an samu mummunan tarbiyya wurin iyaye. To dan uwa, yau alhamdulillah ina cewa ina taya mu murna, mun yi zaɓi mai kyau. To amma kuma a lokacin da muka yi zaɓin, me muke son mu zama? Wayanne irin shi'a muke son mu zama mai Imam Musa sallallahu alaihi? Wayanne irin shi'a muke son mu zama Ahlul Bait alaihi salam? Za mu yi repeating abubuwan da ya faru ne a baya, suna musulunci suna mu ya zama shi'anci suna, koko a'a muna son ne ya zamanto abinda yake karantar wannan ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da hasken nan wanda Allah ya aje wa musulunci shi na Imam Hussein, Misbahul Huda wa Safinatul Najat, shine zamu kalle shi inda ya kamata mu kalle shi. To muna son mu samu irin wannan. Na farko sai mun tsaftace zuciyarmu wa kashin kanmu. Na biyu kuma juz'in tsaftace zuciya, Allah subhanahu wata'ala yana gani, shine zamanto abinda suke ƙarƙashin mu, waɗanda yau muna iya koma kowane irin, muna iya fada a kowane irin lamari ne saboda su da 'ya'yanmu. To sai zamanto su kuma su ma muna kare su daga wannan fitina din da za ta iya cutar da aƙida. Ma'ana ya zamanto kawai iyakanta ƙauna, iyakan al'ada ta kukar Imam Hussein salamullahi alaihi, hatta falsafa ta faraj ba mu sani ba. Yanzu muna lokacin gaiba ta Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin wa'anda za mu zamanto sojojinsa, ko za mu zamanto masu taimaka masa akan me? Akan me? Tasisin daula alamiya shikenan iyakan abinda yake so yi, tasisin daula alamiya. Kowace daula a wannan duniya din tana da manufarta. Mecece, menene manufar Imam Mahdi? Ya kamata mu sani. Allah subhanahu wataala ya alakanta Imam Hussein salamullahi alaihi da dukkan yunkure-yunkuren imamai, dukkan yunkure-yunkuren imamai. Saboda haka nan a wani lokaci za mu zama masu saƙonni ne wanda za mu isar da saƙonmu da hikima da wa'azi mai kyau. Za mu zama wayanda za mu karantar da mutane ne da ɗabi'unmu kafin mu zamanto masu karantar da su da magana. Kunu du'atan lana bi ghairi alsinatikum. Wani lokaci za mu zamanto masu ƙoƙarin kare martabar aƙida ne da ƙoƙarin ɗabbaka abin da shari'a ta ce, kamar yadda Imam Zainul Abidin salamullahi alaihi ya aiwatar. Wani lokaci za mu zamanto masu ƙoƙarin yaɗa a fikira da kare fikira da kuma karantarwar a mazhaba ta gaskiya a lokacin da ake ƙoƙarin a dasar da ita, a lalata ta, kamar yadda Imam Al-Baqir da Imam Sadiq suka sarrafa rayuwarsu a wannan babina. Wani lokaci za mu zamanto muna raya ma'anawiya ne a cikin zukatan jama'a, ko me haka zai kallafa, ko ina za mu tafi, ko yaya za a yi da mu, mu zamanto muna da istiqama akan wannan dariƙa da wannan hanya din, kamar yadda Imam Al-Kazim salamullahi alaihi. Wani lokaci zai zamanto shubuhohi ake aiwatarwa, mulahidai ne za su ringa taso wanda ba su imani da Allah ba ko ranar tashin alkiyama, za a ringa bankado su cikin al'umma dan a raba su da addini.
Dan a haifar da rikita-rikita a cikin tunaninsu, za mu yi ƙoƙari mu kare musu aƙidansu, mu kuma kare imaninsu, imaninsu da samuwa, imaninsu da makoma, kamar yadda Imam Jawad da Imam Rida salamullahi alaihim. Duk ayyukan da imamai suka yi salamullahi alaihim zaka tarar da shi yana khattun menene, khattun wannan tafarki na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a matsayin su na imamai, shine abin da ya kamata bi har zuwa lokacin da za mu zo muna masu intizari da hujja, shine Imamul Hujja, Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Don haka Qur'ani yake gaya mana da kalma guda ɗaya, allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku mutane, ku kare kanku, ku kare iyalanku daga, kar ka takaita shiriya din ya zamanto da iyakacin kanka ne. Asalibin mu sun bambanta, kowa da irin usulubinsa, amma kai ƙoƙarin ka ciratar da manzon Allah ya ce ballighu anni walau kalma, ko kalma ɗaya ce ko abu ɗaya ne, ka iya cirata shi daga gare ni zuwa wani zuwa wani. Ba a ce za ka iya canza ɗan adam ba, ba za ka iya haihuwan komai da komai. Annabi Adam, wani annabi Nuhu ya haifi ɗan da bai shirya ba. Innahu laysa min ahlika, yani ahal na mene, ahal na ruhi, ahal na ma'anawiya, tare da cewa ɗansa ne na mene, na jini. Annabi Muhammad ya zauna hatta da irin su Ummul Mu'minin Aisha da irin su ne da irin su Hafsa, har suka bar duniya ba sa insijami da shi aqida. Qur'ani ne yake ba da raddodi da yawa. Annabi Lut da Annabi Nuh sun zauna da mata mene, wani irin nau'in mata suka zauna da su? Annabi Lutu ya zamanto matarsa baccin kariya na Allah subhanahu wataala da yake kare matan annabawa daga fadawa cikin alfasha, da ita ma ta fada irin aikin. Amma saboda kare martabar annabawa, annabawa Allah subhanahu wataala ya kare matansu, matansu ma'asumai ne daga fadawa alfasha, amma ba ma'asumai ba ne hatta daga kafirci. Wa daraba Allahu lakum masalan imra'ata Nuh wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fa khanata, suka ha'ince su. Ha'inci na addini ba ha'inci na gado ba, ha'inci na gado ba ai. Matan annaba ba sa yin wannan. Shi a gaba ɗaya mun tafi akan to barin ce ta hakiki ba da san ce ta hakiki. Abin da yake shine aksari na ra'ayin Shi'a, illa man shazza. Akwai wanda suke yanzu su suna ƙoƙarin kuma wannan janibin har su kawo shakku akan Ummul Mu'minina Aisha da abin da munafukai suka yada dangane da ita, har suna son su gaskata haka da wato kaman Allah bai kare gadon manzon sa, to Allah yana kare gadon manzon sa. Muhimmi a nan wurin, duk wanda yake tare da kai, ko makoci ko dan uwa ko a kasuwa, balle mata da 'ya'ya, kai ƙoƙarin wannan haƙƙin su ya hau kanka, wannan shirye ta isa zuwa gare su ta wata hanya ko ta wata. Sannan kuma idan wani nauyin shi ya hau kanka, to dole ka bi hanyoyin da wanda nauyin shi ya hau kanka dan ka tarbiyyantar da shi daga kar ya kamu, kada ya kamu, kada zancen sassauci ya zo akan abin da ya shafi aƙida. Akan abin da ya shafi aƙida babu sassauci. Bari dan zama, menene zan ce, bari dan zama sectarian kaɗan. Dukkan mu nan yan ra'af ne ko? Afwan, afwan. Dukkan mu nan yan ra'af ne. Kowa ya riga ya san irin yadda ba ma sassauci aƙida. Akan aƙida za mu ɓata da kowa. Inda kan aƙida ne, za mu yi ɓata da kowane irin mutum. Allah ya tsine ma kowane abun duniya wanda zai zo mana in dai akan lissafin aƙida. Mun sallama wannan abun duniya, ba ma san shi. Aƙidar mu ita ce a matakin farko a wannan. Ta zama ta aminta. In ta aminta, kowace irin rayuwa za mu yi a duniyar nan, mu yi ta, ba za mu damu ba. Matuƙar za mu je gobe lahira wurin Allah subhanahu wataala, za mu yi lafiya aƙidar mu. Dan mun samu abun duniya, aƙida bata sallama ba, mai amfanin wannan abun duniya? Ina amfanin wannan abun duniya? Ina alkhairin wannan abun duniya da ya zamanto aƙidarka da imaninka da addininka ba su tsira daga gare shi ba? Za su cutu, kana ji kana kallo. Ba wani ne kuma zai zo ya gaya mana menene aƙida, aƙida za ta cutu ko ba za ta cutu ba. Dan yanzu yayin da ake a Najeriya kenan. Kana karantar da mutum wai kuma an wani abu ya faru kuma na duniya ko na siyasa ko na wane ne, a shi zai gaya maka ga inda za ka yi. Amma alwala ba shi ke gaya maka. Wai na jiran kake gaya mai yanda zai wanka. Amma kuma in aka zo zancen siyasa kuma a wai shi zai gaya maka. To wannan shine ɗaya daga cikin cututtuka da suke damun mu. Wala Allah za mu samu wani lokaci mu tattauna akan haka nan, amma dai tarbiyya idan ta samu gibi, To abin da ba ma so sai mu ga yana faruwa hatta a ƙasar. Wannan tarbiyya din ko yanzu ya kai mu ina kallon cewa al'ummar Shi'a mai zuwa tana fuskantar barazana seriously. Menene barazana? Yanzu ba barazanan intima'i ba ne. Alhamdulillahi, a saha ta Najeriya ba mu da barazanar intima'i. Yanzu mun san shi an ci shi muka zaɓa kuma shi zame a lissafin kowane mutum ya je ya lissafin ko mai mutum zai je ya je ko me za mu rasa a duniyar nan sai dai mu je mu rasa shi dai kan aƙida ne. Mun faɗi wannan ko? Wannan ba ina zance ne akan ƙungiyar Ra'afa, ina zance ne akan matsalolin cikin gida da yanzu ina zance ne akan abin da ya shafi ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka idan kan abin da ya shafi aƙida ne, mun riga mun yi zaɓin mu na mabiya Ahlul Bait a ƙasar nan da duniya gaba ɗaya, mun zaɓi tafarkin Imam Hussein alaihi salam. An riga an san wannan, duniya ta san wannan. Yanzu alhamdulillah ya zama sanannen abu. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya ba mara shi da bakin ƙoƙarin da yan uwa suka yi, inna sa'akum la shatta. To amma dai sa'ayin kuma menene sa'ayin ku kuma ana gani, Allah subhanahu wataala ya gani, ya ga tsarkin zukata, kuma ya ba mu nasarar da ba mai tsammanin mu za mu samu ba. Mun bar mashi'anci ambatan alkhairi, kuma muna ƙoƙarin mu bar mashi'anci ambatan alkhairi saboda na baya su kuma su zo. Amma abin da na fi tsoro na baya, ni na baya na fi tsoro. Menene na fi tsoro akan shi? Zama su ba su da matsalan intima'i, sun zo yanzu sun baje kuma a cikin abin da ya shafi zancen aƙida ita kadai. Saboda abin da nake kallon iyaye wurin tarbiyya yau, in ka ce menene model ɗinku a tarbiyya, menene model ɗin wani a tarbiyya, lokacin da kake tarbiyyar 'ya'yanka menene kake ƙoƙari kai koyi da shi, sai rasa gaya maka menene ke menene abin tarbiyyar, model na tarbiyya din menene shi a cikin musulunci. Muna musulunci ne, ni ta hanyar musulunci ne. How kai dan Shi'a ne, shafan kafa kake. Bari ga muku wannan garamin takadiri. Ai kawai yaro bai wuce wannan ba, lokacin yanzu yana karatun dan sanda, ya girma yanzu. A lokacin bai wuce wannan yaran ba, ni nake riƙe da shi. Kakan shi ta zo, uwarsa ba ta Shi'a, uban shi dan Shi'a ne. Saboda haka automatically ya fi shi a Shi'a. Mahaifiyarsa kanwar matata ce, mahaifiyar yaron. Sai Allah kuma ya sa muka zama a taca, gobe muna nan tare. To a gidana yake kwana yake tashi, gaba ɗaya ma wuri na dawo. So amma kuma uwarsa da mahaifinsa da yake duk suna Kano, suka zo gidana ne, sai su a nan har dare. Abincin gidana ma in za a yi biya hasala ma sai an buga musu, me kuke so ku ci, saboda a dafa musu. Za su tun safe in suka karya, to ina ganin har sai dare yayi. Shi in ya dawo daga aiki, Allah ji kan shi ya rasu, in ya dawo daga aiki zai zo kwashi, ya kwashi sauran su tafi cikin kuka ma sauran yaran za su, wannan yana ɓata rai, wannan shi ya bashi auren Baba Sale. Amma shi wannan yaron ya ƙi yadda, shi dole ne ya zauna a gona. Saboda haka shi yana tare da ni ko da yaushe. Saboda haka ni na sashi a makaranta, ni na abin nan ne shi. Wata rana kakar ta zo, kaka tsohuwa ce, kaka ta yanzu zan iya in ce mata ban ga kakata ba, ban san ta ba kwai ta alright. A tun na ƙarami sosai ta rasu, wadda ta haifi mahaifina ban san ta ba, a wadda ta haifi mahaifiyata ban san ta ba, ban san kakanni na ba na wajen uwa da na wajen uba, amma na san maza dattawa ne. Abin da zan nema a wurin su na aƙida da na imani shine alal aƙalla su yadda da abin da nake cewa musulunci ne. Na samu wannan ba sai na sa suna shafan kafa ba, saboda wata duniya suke raye ta daban. Ba zan iya sa su masu shafa kafa ba hasali, saboda sai ka rasa ta ina zaka bullo musu. Suna da falala a kanka, suna da girma a kanka, saboda haka sigar da zaka yi magana da su zan tiyali galibi aiki ne, su ne zaka ba su dama su tambaye ka. Amma mahaifin mu sai dai ba shi dama ya tambaye ni, zan yi komai a gaban shi ya gani, zai ce me yasa na ga kana kaza, kaga ya buɗe mun ƙofa. Amma ni da kaina zan iya zuwa in ce masa kaza, ba zan iya. Hanyar tabligi ta wurin iyaye daban ne. Shikenan lokacin sallah sai yayi, akwai famfo a tsakar gida, sai je na alwala. A ɗabi'ance a wuri na ya tashi, saboda haka na ya alwala shi ta shi'a ce, ita kuma tana zaune a can, ni kuma ina ɗaki sai ina kallo ta windo. Na ce to koyo ku za a lalata a gidan nan. Eh, tana kallon shi na alwala, ta ga tukuna zubin alwala daga yadda ya fara ta wannan, eh lalle ba sananniyar alwala ba ce. To duk da ta ƙyale shi.
Sai da ya zo tukuna sai ya shafa kafa, sai ya shafa kai, sai ya shafa kafa ba tare da ya wanke ba. Ta daka mushi wani tsawa. To ni kuma sai na fito bakin ƙofa sai na tsaya. Ita tana zaune, sai na fito bakin ƙofa sai na tsaya. Ta daka mushi wani tsawa. Kai, wani irin menene wannan kake haka nan? Wani irin alwala ne kake yi? Yana kallon ta kawai sai mu haka. Ni ya kallo. Sai na ji gaba na ce ras. Dalili, saboda wannan yanzu ni ne source ɗin shi na shirya. Saboda haka ya zan yanzu? Yanzu dole ne zan bashi mafita a nan gurin. Tilas ne zan bashi mafita a nan gurin. Ba yi da inda zai je sai guna. Sai na ji gaba na ce ras. Wayanda suke da 'ya'ya 10, 'ya'ya 15, 'ya'ya 20, babanmu ya rasu ya ban mu 22. Shi kanshi mahaifin shi ya rasu ya bar su 24 ne, kuma sai da shekara 20 kuma shine farkon wanda ya tafi. A cikin mutum 24 ɗin nan suna nan intact a lokacin. Bayan shekara 20 sannan shi ya fara rasuwa, shine kuma babban su gaba ɗaya. Su suna tsawon rai ga 'ya'ya, suna zuba 'ya'ya da yawa. Saboda haka shi ma ya rasu ya bar mana 'ya'ya 22. A cikin 22 nan ɗaya ne ya rasu yanzu da ƙaramar sallah. Saboda haka muna nan mu 21, maza da mata. So saboda haka irin wa'an kana da waɗannan, kuma zaka je ka nemo musu abinci, zaka je ka yi musu wannan, zaka lura da harkar makarantar, ya zaka yi ka haɗa hankali a to bil hasal menene ainihin mot na tarbiyya din? Ma'ana lokacin da nake son in wajjaha wannan yanzu na farko da dole in bashi mafita na nan gurin, dan gaya muku, dan ni iyaka labari na ya kare, abin da nake son faɗa na faɗa kenan. Ya amma dole na bashi mafita, sai na mishi ishara ya wanke kafa. Daga baya na kira shi waje, sai na ce mishi in irin su wance suna nan ko irin su wance suna nan, to akwai za ka ringa musu alwala kaza kaza kaza, saboda su, to wai su ko su ma su Yazidi ne? Sai kuma tambaya ta fara. Na ce a su ba su Yazidi ba ne. To dan menene za a musu alwala irin su Yazidi? Dan abin da na koya mai kenan, cewa waccan alwala ta Yazidi ce, saboda haka kuma baya san Yazidu. Saboda haka nan ya za a yi musu alwala su Yazidu? Sai na ce mishi to wannan shi kuma da daddare karatun dare ne insha Allah. To sai da ne wajen kwanaki ina ƙoƙarin in mishi correlating tsakanin wayannan iyayen nasa da kakanninsa nasa da ya the best people da yake da su a daidai lokacin, imanin shi kuma ya fi su. Ya zai ya hada ya gansu da martabarsu da darajarsu a daidai lokacin, kuma martaba da darajar akida, ba tare da na zubar da mutuncinsa a idan shi ba. A daidai musulunci bai daka zubar da mutuncin a ko kafirai ne iyayen mutum, balle kakannin mu wanda suke musulmai ne kuma mun yarda da musuluncin su. Wannan hadisin da na kawo muku yana ba mu model da ya ce ɗa shugaba ne na shekara 7, waziri ne na shekara, bawa ne na shekara 7, waziri ne na shekara 7. Akwai hadisai da dama daga Amirul Mu'minin, daga imamai da yawa, daga Imam Sadiq salamullahi alaihi, wanda suke faɗan wayannan lafuzza ɗin shekara bakwai bakwai. Wato ma'ana a yanda ake tarbiyya, na farko akwai mu'assirat na tarbiyya. Mu'assirat na tarbiyya kullum in kana son ka iya tankwara abin da ka haifa, ka iya shigar da irin tunanin da kake so, to sai ka haɗa hankalinka tun farko kafin lokacin tarbiyya. Menene suke da tasiri? Na farko, irin matar da za ka zauna da ita, za ka zamanto kana da zaɓi, kuna da insijami, sannan ka samar da insijami tsakaninka da ita. Bayan zaɓi, ka samar da insijami tsakanin, ma'ana dacewa shine insijami. Ka samar da dacewa. Bayan da za a ka ce zo mu zauna, ka ce zo mu saba, bayan da za ka zauna da abokin zama ba tare da ka saba da shi ba zai yi. Ko kun san wannan? So saboda haka sai ka samar da wani yanayi wanda wannan yanayin zai samar da wani yadda a cikin zuciyanta, zai samar da yadda a cikin zuciyanka. Wato tsakaninka da ita akwai dacewa. Na farko sai kun guje ma duk saɓani. A lokacin da kuke saɓani, ku ta saɓanin ku amma ba a gaban yara ba. Na uku, sai ya zamanto kun fitar da yara daga ainihin abubuwan da kuke suranta wa juna a lokacin da kuke da saɓani. Wato ita uwa ba za ta ringa gaya wa yarinya irin a halin babanta, ai babanki kaza ba. Nakan gaya musu a makaranta, nakan ce musu zaki iya canza mata uba? Kai ma ba za ka iya gaya ma ɗanka cewa uwarka kaza, uwarka kaza, alhali kana tare da ita a cikin gida, ko kun rabu ne. Ba za ka ringa gaya masa ba, saboda ba ka canza masa abin haihuwa ba. Saboda ɗaya daga cikin tarbiyyar musulunci shine Ɗa idan ya zama nagartacce na gari shine zai girmama iyayensa ko da ba sa tafarki na gaskiya, shine ɗa na gari. To musulunci yana karantar da wannan, ba za mu koya musu tsaurin ra'ayi ba akan abin da ya shafi wasu. To saboda haka nan idan muna son mu iya tankwara wannan yaro din, to za mu iya tankwara shi ne idan ya zama cikin sauƙi, idan ya zamanto a wayannan hanyoyin mun kiyaye su kafin nan mu'assirat na tarbiyya. Na kawo wayannan mu'assirat na tarbiyya din wani lokaci kafin aure ba babun su ba ne, ba zan faɗe shi yanzu ba saboda ba darasin akhlaq da tarbiyyar yara nake ba. Sannan akwai kuma abubuwan da na kalla kuma a bayan kuma an yi aure din, akwai abin da na kira za su iya kawo damages a tarbiyyar yara, amma a lokacin kuma biki ne kawai. A wani lokaci lokacin angwanci tsakanin ango da amarya. Imam Ali alayhi salam lokacin da manzon Allah ya aure da shi ga Fatima, wani irin ladubba ya koya musu, akwai ladubba sosai. Ku je ku samu Makarimul Akhlaq mujalladi na 2, za ku sanar Tabarsi, za ku ga irin ladubba wajen shafi zai kusan 10 wanda manzon Allah yake faɗa ma ladubba hatta na saduwa tsakanin mata da miji, sai dai kusan shafi 5 manzon Allah yana faɗan ga irin abin da za ka kiyaye, ka kiyaye kaza, saboda idan baka kiyaye kaza ba an ka samu da zai iya zama kaza. Ku kiyaye lokaci kaza, in ba ku kiyaye lokaci kaza ba an ka samu da zai iya zama to kaza. Sai ya dinga alakanta in an samu da zai iya zamantowa, in Allah ya azurta. Akwai inda yake cewa za a samu dindimi, za a iya samun dindimi. Akwai inda yake cewa za a iya samun yaro yana karkata zuwa ga zubar da jini, zuciyar shi tana son zubar da jini idan ba a kiyaye to wannan duka mu'akkaran na tarbiyya kenan. So idan kuma aka zo aka raba waɗannan shekaru guda 21, shekaru 21 mu nan zaka tara ana cewa ana tarbiyyar yaro yana shekara 7 sallah ko har education sun kai shekara 10 arba musu shimfiɗu da sauransu. Ina irin abubuwan da ake yawan faɗa kenan, wanda shine zaka ga aka fa haɗa hankali akai. To wayannan duka suna kan layinsu, amma ba models ba ne, ba models ba ne. Ba za ka iya kiran su wasu abubuwa wayanda za ka iya ma'ana ka ɗabbaka shi ɗaya bayan ɗaya, step by step, wannan matakin bayan wannan matakin ba. Mu a wurin ruwayoyi ma Imam al-Baqir alayhi salam yana cewa kula daftar da ƴaƴayanku sallatin suna shekara 5, ku umarce su da sallatin suna shekara tun suna shekara 7. Mu kan muna umurtan su da sallatin suna shekara 5. Ma'ana su ƴaƴansu suna umarta, ya zama to horo ne. To amma mu yanzu kaga an ce umarni ne, ka umarci ɗanka da sallatin wannan shekaru, amma mu ba musamman a nan umarni ba. Wani lokacin za mu iya zuwa ya zamanto ko da duka ko da yaro dan ƙarami a ce haddan Qur'ani a can wane ne a can goma, a ka haramta mishi wasa dungo, ka haramta mishi abin da kai ba haramta maka ba lokacin ka, kuma ka haramta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗin cewa ina son sifofin yara, ɗaya daga cikin sifofin su wasa da ƙasa. Ɗaya daga cikin sifofin su wasa da ƙasa. Allah ya saka mu magabatan mu da alkhairi wanda suke cewa idan koya shine idan yara ba su sun yi wasa ba suna gini shi. Yana da tasiri, yana da mama. Kar ka haramta ma yaro wasa, shekarun wasa. Yaro sayyid saba'a, shugaba ne na shekara 7, saboda shekarun 7 ɗin nan shine marhalar tafula kamar yadda yake faɗa. Haka ne, marhalatul lahaw wal la'ib, marhala ce na wasa inda tafal a wurin yaro. Walizalika wasafahu ar-rasul bis sayyid, inji masu sharhin hadisi. Da haka manzon Allah ya siffanta yaro da sayyid, li'anna al-wadala la yulamu fi hadha al-umr ala kathirin min at-tasarruf, saboda yaro ba a zarge shi a wannan shekaru din a yawa yawan tasarrufofin shi, lima dole qudrati, saboda ikon sana da iyaka al-fikriya na tunani. Wa israfihi fi hadhihi al-marhala ila kamal al-khas bi, to insirafin sa zuwa ga kamalansa cikakkiya na wannan marhala din whole life shine wasa. Abin mamaki kuma sai ka tarar da cewa a ilimin zamani har wasu sun isa zuwa ga wannan natija, suna da playing class. Ka kai yaron ka makaranta kuma ana duk same wasa din da kake yana shi a gida kuma da shi yake, saboda sun san muhimmancin sa, kamalarsa tana tattare da wasa ne. Yaron da bai wasa ba an haramta masa wasa, to shikenan an rufe masa babi daga cikin babin rayuwa mai faɗin gaske, an rufe masa daga babi daga babin ma'arifa.
Koyan abubuwa da yawan gaske, ka duba mu'jizan da yara suke sana'antawa a yashi. Ka haɗa hankalinka ka ga abin da yaro ke yi a yashi, kai ba za ka iya ba. Saboda haka wasa da kasa, amma ba su da kasa, kai za ka iya masu kasa a siyo yashi, tifa ta zo ta zuba ƙofar gidanka, yara su dinga hawa. Maulana, wasa is very important. Na'am, abin da zai cutar, wasan da zai cutar, wane ne? Balle yanzu ga irin su ballin nan, za ku sha mamaki kafin wannan dan corona nan da ta riƙe mu a gida, mun yi wajen wata 3 ba mafita. To ƙwallo na siyo, dare na yi da ni da yara muke wasu. Iyali ta zo tana faɗin cewa kai kaza, kai kai, yanzu da kai da ƙananan yara gurin ga don cutuwa. To wane ne da musu wasa? Man kana lahu sabiyyun falyatasabala, ji manzon Allah. Wanda yake da yaro ya kaskantar da kanshi, kai ka bari yaron ya zama kai ƙoƙarin girmar da shi. A kai ne za ka yi ƙoƙarin zama yaro yanzu, dan kai kake da kudura kaka. Shi yaro bai da kudurar da zai mai da kanshi babba, to da kai ne za ka mai da kanka yaro. Manzo Allah yana mai Imam Hassan da Imam Hussein mene? Doki doki da kuma har Abubakar zai shigo ya gansu ya ce ni'imar jamal jamal kuma ma dalla da raƙumin ku. Manzo Allah ya ce ni'imar rakibana huma, su ma madalla da masu hawa, ji manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka wasa a wannan marhala din yana da muhimmanci. Marhala ta biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wayannan hadisai suka, wala Allah ina samu wani lokaci zan yi digestion wayannan, saboda marhalan shekara 7 farko shi kuma hawa hawa ne. Ba za ka ɗauki ɗan shekara 7 ɗin ka haɗa shi da ɗan shekara 2 ba. Abinda ɗan shekara 2 yake buƙata yana da bambanci da abinda ɗan shekara 5 yake buƙata. Saboda haka kowane ana digestion ɗin shekarunsa, sai kuma a yi mu'amala da shi da kayan wasansa da lokacin karatuttukansa da tsara masa abubuwa daidai gwargwadon mene, daidai gwargwadon waɗannan shekarun. Tsara masa baccinsa, tsara masa tashinsa, duk abin da za ka tsara masa ka tsara masa ya zamanto daidai. Sannan kuma ka bar shi yana da initiatives. Sannan babu duka, bila hasal ma zagi laifi ne ma a cikin tarbiyya, zagi laifi ne. A to cewa kai ka zaba masa suna mai kyau, ɗaya daga cikin haƙoƙi. Kuma ɗaya daga cikin mafifita sunaye, sunaye ma ne wanda ya zo da Abdullahi, Abdullahi shi ne na farko, bayan shi sunayen nan Muhammadu, bayan shi sunayen Fatima. To duk idan ka sa waɗannan sunayen akwai abin da ya lazumce su ko babu abin da ya lazumce shi? Ke Fatima kazanki? To me aka kenan kuma? Bonono kenan. Ai ana so a kiyaye maka wannan abun ne, wanda ka sa sunan ka dinga ganin martaban sunan a tare da ita. Saboda haka sai ka mutunta sunan. Wani abu da na gani wurin Iraniyawa, wanda da masu kila ban sani ba ko ka taba shi da wannan. Wani abu da na gani wurin Iraniyawa, suna kiyaye wannan al'amarin sosai, ta yadda zaka ga suna kiran ƴaƴansu da malam. Wato malam na Bahaushe, ko ba na ilimi, malam na Bahaushe. Eh, malam wane? Ka gani sai ce aga fulan, aga fulan, aga fulan, hanuma fulan, musamman in ya mace ce. Tana karama suna ce mata madam da girmamawa. Manzon Allah cewa aka shi yake tashi wa Fatima ta zo tana karama, sai miƙe tsaye girmama ta idan ta zo salamullahi alaiha. Ka ga mun dole yana da alaka da abin da ya fara a Ashura, musamman a wannan daren. Imam Hussein salamullahi alaihi ya sauke haka dangane da yaro. Shekaru biyun farko suna da bambanci da shekara 3, suna bambanci da shekara 4, suna bambanci da shekara 5. Ya kamata mu samu wannan model din. Marhala ta biyu, amma dai a gacin manyan marhaloli din shine guda uku. Marhala ta biyu shine marhalar da ya kamata tarbiyya ta zamanto mubashir kenan. Yanzu da gairin mubashir ne. A cikin marhala ta farko, ina jin lokacin da muke karatu cika tun farko farkon zuwan mu nan, mun dan mujirar da wasu, in ban manta ba, in ba haka nan ba, wala Allah Katsina ne, a magana koyon cin abinci haka ne. Duk wayannan al'amura ne wanda ba za ka ce ma yaro je ka ce ma wannan na kwana, kai yaga kana ce ma wannan na kwana, ka gani in ba zai je ce na kwanan ba. Yaga kana girmama na gaba, kana karɓan kayan na gaba da kai, shi in bai ba. Yaga kana girmama malamin ka, shi in bai girmama malamin ba. Ya zaka tura shi makaranta, makarantan boko, alhali kuma kai yana ganin ya dawo makana zaga wani malami ne wurin wannan ka muzanta kai ka je ka biya, kuma kai ganin ka kai shi. Ya kamata wata rana ka gayyaci malamin sa, ka girmama malamin sa, ka mutunta shi, kai masa abinci ya ci, ya ga kai kanka ka girmama malamin da kanka. Malamin da ke karantar da shi ba musulmi ba ne ko musulmi ne, immaterial.
Balle malamin wanda yake karantar da shi karatun addini, yaga kana bashi girma na musamman, kana bashi mutunci na musamman. Da haka ne abin tausayi ne mutanen da suke yau suna tashi su ragargaji malaman su, bana cikin malamai, su ragargaji malaman su. Kuma wani in tarbiyya zaka wa ɗanka gobe a gaban ɗanka? Ka riga ka gama zubar da kima da daraja da mutunci da martaban malamin ka. To me zaka sauya masa? Dan izala, malamin izala ko malamin mutum? Saboda ka wane ne ya saura masa? Me yake da shi? In ka raba shi da malaman da yake da shi, ka su dai Allah ya baka yanzu, baka da wanda suka wuce su, baka da ma'asumu. Imam Hussein baka da shi, Imam Baqir din baka da shi, Imam Sadiq din baka da shi. Waɗannan ɗin nan shi Allah ya baka su, kuma ne kuma kake koyi da su, su kuma suke karantar da kai. Sai ka zubar da mutuncin waɗannan saboda sabanin siyasa ko sabanin wancan, ko sun yi ba daidai a ganin ka ba daidai ba. Shikenan sai kai ta zubar da mutuncin su. Kai kana buƙatar ka, kana so ka ga mun cewa gobe za ka kawo musu wani kuma ka martaba shi, su su martaba shi, bayan jiya sun ga yadda kake martaba wancan, kuma ka zubar da shi yau, ka zubar da mutunci. Yaro ne zai maka digestin wannan? Ka riga ka gama wargaza rayuwarsa akan abin da ya shafi addini gaba ɗaya. Ka sani ko baka sani ba? Saboda wanda ba da wanda zai jagorance shi a abin da ya shafi addini, to ka je jami'a mana, ka ce kai baka san wani, ba ruwanka da wanda zai jagorance ka jami'ar, ka ga yadda za ku kwashi. Ko wurin aiki aka ɗauke ka sabo yau ɗin nan, kana buƙatar ka samu model, kana buƙatar ka samu wanda za ka ringa koyan abubuwa a gurinsa akan yadda ake tafi da aiki kafin ka zama wani abu. Kai ma me kake son ka zama gobe? Alhali ka yi destroy a addinance. Addini dai yana da sauƙi quite alright. Wannan wani babi ne mai cin gashin kansa. Saboda haka marhaloli ne daban-daban wanda ake tarbiyyantar da yara. Marhala ta biyu nan ka zo marhala mubasharatan kenan. Da marhalan cin abinci ne, ka buge hannun shi ka ce "Ce bismillahir rahman", kai baka ce bismillahir rahman, aikin banza kake. Wannan tarbiyyar ba za ta yi aiki ba. Bai ga kana wanke hannu ba. Yanzu lokacin corona an ce mu ringa wanke hannun mu, ko don Allah, ko kun yarda da corona ko ba ku yarda da corona ba, ku bi ka'idojin da aka ce a kiyaye na corona, ko dan albarkacin ƴaƴanku. Saboda abin da aka ce a yi nan, ko da corona ko ba corona, abu ne mai kyau. A ringa wanke hannu, haka ne, a ringa maintain menene personal hygiene. Wannan al'amura ne wanda suke addini ya karantar da su kafin kowa. Annazafatu min al-iman. Saboda haka nan su wanke hannunsu, kar su taba, kar su yi tsarki har sai sun wanke hannun, sun fito sai sun wanke hannu kafin su ci abinci, su zama masu kyakkyawan alaka da wanke hannu da ruwa mai kyau da sabulun wanke hannu. Ko da yaushe kana kawo kana ajiya kana da shi. Saboda haka nan musamman a irin wannan lokacin, kana son ka tarbiyantar da yaro ya kare kansa daga cikin wannan cutar ta corona, to kai kuma baka kiyayewa. Ta yaya kake baka kiyaye ba za ka koya ma yaranka wanda zai je bazu cikin al'umma, ya fada cikin al'umma, kuma ya fada cikin da ciwon yake, kai baka san da yake ba? Wannan ta fuskar mene kenan? Ta fuskar lafiyar zahiri kenan. Shi ta fuskar aqida. Saboda haka yanzu idan ka zo kuma a marhala ta biyu, shine marhalan mene? Marhalan tarbiyya kai tsaye, inda zaka ringa shigar masa da tarbiyya kenan. To a lokacin nan shine wanda aka ce wato akwai gabatarwa da jinkirtawa a nan gurin. Wato kaga ai daga sarki ba sai waziri ba tukuna kafin mutum ya zama bawa. Yawwa, to kaga idan an zo marhalan waziri shine a hakikatan marhala na biyu. Amma a hadisin da na kawo muku an gabatar da marhalan waziri akan marhalan bawa, ko kuma an gabatar da marhalan bawa akan marhalan waziri, ba na aulawiya ba ne. Yana son kawai faɗi kowace marhala ga irin abin da za a karanta, za a kai aikata. Lokacin da zaka shigar da tarbiyya kai tsaye, lokacin da yaro ya fara sanin abin da ya kamace shi, na farko ka zama attached tare da shi, ka alakanta kanka da shi ta yadda yana ya yarda da cewa alherin su kake nufi. Yanzu kai lissafin daga shekara 14, daga shekara mene, daga shekara 8 zuwa shekara 14, duk yaron da ake tarbiyyarsa a wayannan shekaru din zai zamanto, duk da akwai bambanci tsakanin shekara 13 ko shekara 10 da shekara 8 misali, akwai bambanci. Da shekara 10 da shekara 12 akwai bambanci, shi ma kamar yadda wancan yake da bambanci haka yake da bambanci. Amma already in ka aikata abin da ya kamata ka aikata a shekara 7 farko, to a shekara ka yi muƙaddima akan shi, akan abin da zai zo kuma saura na gaba.
Lokacin da yaro zai zama waziri, a ce mishi ka aikata kaza, kar ka aikata kaza, shine ma'anan waziri. Waziri yana da salahiyya din shi, amma yana da abin da ba zai shiga saboda akwai sarki. Haka ne ko? Shine ma'anan waziri. Saboda haka nan ba dukkan abin da yake so za a bar shi aikata ba. Kuma a yanzu din ya riga ya san abin da ya kama. Za ku tuna wani lokaci ko anan ne na gaya muku najin nake cewa idan yaro yana ɗaukan alli ko yana ɗaukan chalk, menene, gawayi, yana rubutu a jikin bango, tabiri yake sanyi na rubutu a jikin bango bai da kyau, saboda idan ya ci gaba zai iya zana motar mutane da irin zana motar mutane da wannan al'amura ne waɗanda suke yau sun zama ruwan dare. Ka rasa kai kanka ta yadda zaka hana ɗanka. Saboda mene? Saboda ainihin asasin mutunta kayan jama'a babu shi a cikin zakanu. Amma ni na san lokacin da muka yaranta, idan za mu yi rashin ji muka je muka ga mota, sai aka saya, sannan sai a danna da mu, sai ka wai ga dama da hagu, sannan ka dan jona hannunka ka taba ta, sannan babba ka. A lokacin makoci kada ya isa ya hukunta ka, makoci ya isa ya hukunta ka, ko bai san mahaifinka ba, in kai abin da bai kamata ba zai hukunta ka irin hukuncin da ya dace. Kuma idan aka je wurin mahaifinka zai goyi bayan shi ne. Wanda yau ba haka nan bane. A cikin gida zaka aje mata biyu, mata uku, saboda haka sai su dinga bambance 'ya'ya. Wani lokaci wata matar sai ta sa ɗanta ya tafi ya je ko cin tsar da ruwan wata, ko ya yi abin da bai kamata ba. Wannan wani irin saƙo ake aika wa yaro? Wani irin tarbiyya ake aika ku ce yaro da littafi? Kun ga shi ma yana da matsala ko? To saboda haka nan idan aka kai marhala ta biyu, a yi kaza, a bar kaza, wannan a yi shi, wannan kada a yi shi, saboda already yanzu ya zama attached to you. Duk ɗan shekara 7 ɗin da ka gina shi a wancan, to kuma za ka tarar da cewa yana da fahimtar ka. Yau dan ka hana shi kaza zai fahimce ka. Daga nan har shekara 14, daga shekara 15, bayan ya kammala shekara 14 har shekara 21, nan kuma an rufe, yanzu ba da zaɓi kwata-kwata, an rufe, ba da zaɓi. Ɗan shekara 14, 15 ya zama sai ya shiga sunan bulug. Menene za a karantar da shi, menene za a masa, wannan kuma na rufe, ban yi magana kan su. Menene za a gabatar, menene za a jinkirta, duk wannan ban gabatar da su. Amma da most important, wanda yake da muhimmanci shine yanzu daga shekara 15 an riga an rufe masa ko ba kai ne yanzu za ka faɗa ba, kai za a ce kai kai shine bawa. Ai yanzu bawa sai abin da aka ce masa, bai da zaɓin kansa. Yanzu ya kai marhalar da ya san alkhairin sa ake nufi, ya san me ake nufi, ya san me ake san ai masa. Shine abin da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa. A wancan marhala din ya samu khibrat din da ya kamata ya samu, za a mu'amala da shi akan asasin abin da yake da kwarewa kai. Sannan kan mu tilasta mu muna san ina son in ganna da ɗan likita, shi ɗana kuma abin da yake so ya zama injiniya, sai in tilasta shi. Ban ce kan kwambinsin ɗana akan likitanci da nake son yayi ba, ta yiwu al'ummata tana buƙatar likita, amma shi bai san haka ba. Saboda haka akwai hanyoyin da zan yi in sa ɗana ya yadda da likitancin nan da nake son koya a hankali, ba da tsanantawa ba, da su kyautatawa, da su bashi, da su menene ma'ana ina bashi wani abu, ina da haka nan da jan shi jiki da ƙoƙarin convince ɗin shi da yadda da shi har ya yadda da cewa abin da ake son shi yayi shine fi masa alkhairi. Dama kuma galibi mafarkai ne na yara, duk mun yi irin wannan mafarka. Abin da yaro ya mafarki a kai ba shine wanda yake tashi ba, galibi ba da shi yake girma ba. Su saboda haka wannan marhalolin guda uku ko ne muka ɗauka za mu ga yana da nashi din. Na ɗaya, a shekarun adifa, bari takaita saboda na zo ƙarshe. Shekarun adifa, lokacin da za a cika yaro da adifa kenan, shine shekarun farko. Abin ko yana da ɗan matsala da yawwa, lokacin da za a cika yaro da adifa, adifa shine emotion, emotion shine ma'ana lokacin da za a cika shi da soyayya. Kada a yi ma yaro koran ƙauna a shekarun da ya kamata a bashi ƙauna. Sannan kada a shigo da abin da ba ƙaunar ba, kada a shigo da abin da shi bai fahimce shi ba. Yarinyar da ta yi aka samu tsautsayin manja ya zube ko man gyaɗa ya zube ko an aike ta ko an aike shi ko an yi kaza, sai aka samu tsautsayi aka dake shi, to ka fi kowa zalunci a idansa, saboda shi bai san laifin da ya ba. Halal da haram ba sawa kanshi ko shari'ar musulunci ko ubangijin da ya halicce shi bai sa masa halal da haram ba tukuna. Kai da menene zaka sa masa halal da haram yanzu kuma ka kausa masa akan halal da haram? Kokarta ka samu hanyoyin da zaka nuna masa yadda za a ringa kiyayewa, ba za a ringa yin wannan bannan ba.
Kuma har ya zuwa yanzu irin wannan kausasa wanda irin wannan tsananta wanda doke-doken har yanzu ba su proving suna iya sauya yaro ba, sai dai su sashi na jin tsoro. Kuma na iya kai wani haddin da zai yana iya shirye kawai a dake shi shikenan ya bijire gaba ɗaya, ko ya guje kai ƙyale ka ya shallake tafiyarsa. To abu na biyu shine bayan tagziya na atifa, a bashi abincin atifa, ba kai ka bashi abinci ya ce ya koshi ba, abincin ƙauna, kulawa, haɗa hankali, wasa tare da shi. Man kana lahu sabin falyatasabbala. Abu na biyu kuma at-tabir na magana. Mu kiyaye abubuwan da za mu ringa faɗa a gaban yara, mu kiyaye irin abubuwan da za mu aikata a gaban yara in har muna son su koyi haka. Akwai wasu ɗabi'u waɗanda suke wasu maganganu ne waɗanda suke ba masu kyau ba. Matuƙar za a yi wannan magana da na fusata ko ina tuka mota ko ina yi fushi, zan yi magana a gaban yaro, ko zan gaya masa akan makocina, ko zan gaya masa, ba zai iya digestin wayannan abubuwan ba. Zan iya ni shimfiɗa shi akan wannan ƙiyayya din, ya tashi akan wannan ƙiyayya din, sannan ni kuma in zo in gane cewa ashe ba wurin ƙiyayya ba ne, shi kuma zan iya sauya shi ba, ya riga ya tafi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka kan mu shimfiɗa ƴaƴanmu. Ni ina kallon soyayya da ƙiyayya mata zama ta mu ce, saboda sai iya sauyawa. Sahibu habibaka haunan ma asa an yakuna bagai zaka yawan ma. Haka ne, ka so masoyinka kaɗan kaɗan, a hankali a hankali, ta iya ya zama maƙiyinka. Wato ina taɗin a mu'amala ne da gobe, mu'amala da makota, mu'amala da abokan zama da sauransu, shi nake taɗi. Ba wanda ya zama wajibi ka so shi, wajibi na aƙida, wajibi na wanda muke yanzu a cika yara da soyayya ba. So mu kiyaye irin abubuwan da za mu faɗa dangane da makotanmu, dangane da masu wucewa, dangane da mu kiyaye abubuwan da muke faɗa, mu kiyaye mu ɗauke fushinmu daga yaranmu, kar mu bari su su gaji fushinmu. Imamu Hassan yana cewa kar ku ladabtar da 'ya'yanku da ladubbinku saboda an halicce su ne don wani zamani ba naku ba. Lokacin da za su zo ba irin zamanin ku ba ne ba. Irin wannan ƙiyayya kila ba za ta yi aiki a lokacin su ko ta cutar da su. An riga an gina su kuma ba abin da za ka iya yi. Kamar yadda ko kuma soyayya na ido rufe, ka sa su suna soyayya na ido rufe, shi ma soyayya na ido rufe a inda ba muhallinsa ba, kaga ba za ka ɗora yaro akan wannan ba. To sannan ɗaya daga cikin su a lokacin da wayannan a matakan wayannan shekaru din taqbilul aulad, ɗaya daga cikin ɗabi'un Hausawa wanda babu shi da wanda suke da hukuncin Hausawa quite quite alright. A cikin ɗabi'un Hausa Fulani babu taqbilul aulad, har ma kiran suna ma babu. Ni nan hawar da girma na wani lokaci ba wace kai in ce na'am, in ya ce kai to ni kai yake ce mu, sai daga baya ya ce kai Malam Salihu mahaifina, eh daina ya ƙyale wannan wannan, amma da ko tsawa ya yi ya ce kai, ya ce na'am, na ɗauka da ni yake saboda mene? Saboda ko suna ma ba ba, ko kuma ba fulatana za ta ga ko ta ce za ta ga yaron ta zai fada, sai dai kishi. Akwai lokacin da na je wurin mahaifiyata dan ba tare da mahaifina suka rayu sosai ba, da kaina na je na shiga tsakiyar gida, kuma kawai wanda ta kawo ne sai ta sake, sai ta ce ta ba wani bafulatani ne, ta ce da Allah zaka fita gidan noma ne? Ya ce eh zai fita gidan, da Allah ka mika shi gidan noma, gidan da kuka je ɗin nan. Ya ce da Allah a mika ni can daga bakin titi can ba. Sai ta ce a mika ni. Shi kenan bafulatani ko ya kamo ni, yana zuwa ƙofar gida sai ya ce ga gidan noma nan, sai ya wuce a mishi. Na shiga, ni na gane mahaifiyata ga ta tana niƙa, amma kowa na harka a cikin gidan, ga gidansu babban gida ne, kowa na harka a gidan, na rasa inda zan yi. Ita kuma ta daga kai ta gani, amma ba ta da ikon ta zo ta ce ga na nasu, saboda ni dan talafari ne. Saboda haka kowa na harka, saboda haka kawai sai zazzaɓi ya kama ni, sai na fara kuka. To ina fara kuka sai ta dabara, sai ta tafi wurin wata wadda suna da alkunyar su ba yawa, sai ta ce to ga ɗan ku can na Zariya yanzu. To shine ta zo da gudu, kuma sai suka zo mu suka yi kaina gaba ɗaya da guda, duk sai rashin lafiyan ya kara. Da ƙyar dai na kai gobe aka ɗauke ni bani da lafiya na zazzaɓi, aka koma da ni can wurin wadda ita ce matar uwan babana, ita take riƙe da ni, kuma wahalanta nake sha ba kaɗan ba, duka. Amma can na fi jin daɗi. Nan ko har suka zane an yanka an yi wane ne da su buɗe aka yi mun wurin kwanciya aka mene, ana ɗan sanyi sanyi na aka ɗan haɗa mun wuta, duk ana ji da ni, amma duk na ji ban da lafiya saboda kawai wancan phobia na farko da na faɗa cikin sa, saboda na shi kawai ba kowa, ita na san ta ga tana.
Kaga irin wannan kila a wancan lokacin zai aiki, amma yanzu ba zai aiki sosai ko wancan lokacin ma kaga dai yanda ya rikita ne. A'a, ki ja ɗanki jiki, ki sumbaci ɗanki, ki sumbace shi. Kwa gani a cikin ruwaya wanda zan karanta muku a nan ƙarshe insha Allah shine ƙarshen zama. Wata rana wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ga manzon Allah ya sumbaci Fatima Zahra na ya sumbace ta nan wuce. Kai, manzon Allah ya ce menene? Ya ce ina da ƴaƴa shekara 12, wannan bai taɓa haɗan da ita ba. Manzon Allah ya ce ka tashi a nan wurin ka Allah ya sauka mana da azaba. Kana da ƴaƴa shekara 12 baka san ka sumbace yarka ba, yarka ce ta cikin ka ba. Ka sumbaci ɗanka, ka sumbaci yarka, ka jawo shi, ka runguma yarka, ka runguma ɗanka, kamar yadda kace rungume suna ƙanana, har bayan sun girma, har bayan sun yi aure, har bayan sun zama jikoki, ai sun zama kakanni. In sun zo za ku gaisa da su, za ka haɓa da ka za ku ga kukuna da sautin shi'a a nan kuna kallon yadda yake yi. Wani lokacin da gangan yake dan kun ga gani kuna koya. Haka ne ko ba haka ba? Za ku ga yadda yake mu'amala da ƴaƴansa wani lokaci, za ka yadda mu da yake mutanen da ne wani lokacin jinjirin ma haka nan da kan joni sai in ji wani jirin wani lokacin haka. Amma yana son ya koya, mutane su koyi irin yadda yake tsakaninsa da ƴaƴansa, tsakaninsa da matansa, tsakanin za ka ga yadda yake mu'amala. Wani lokacin sai akwai lokacin da muka zo nan wurin, shi ne sulhu na farko da aka zo ana cewa wai mu nan garin Fulani ne. A to a bar musuluncin a koma Fulatancin. Mu kuma nan makarantar da addini muke. Ko ba ga addini bai saboda Fulatanci ko na Hausa ko wane ne ba. Kai za ka aje naka ne ya garin mu nan ba a saba da iri. Lokacin da na zo nan garin mata ma karatun su ma matsala ne. Haka ne ko ba kawai? Aka ce mun karatun mata na da matsala, na ce musu to ai mun dole mu karya wannan. A gidan Malam Bello muka fara karatun mu. Mata uku ke zuwa karatu lokacin. Mata uku su suke zuwa karatu. Nan ba da masu ke ka ne. Haka ne ko? Lokacin kai kanka goro ne. Haka ne? Lokacin ma da su bai aure ba lokacin. Masu auren ba zan iya tunawa. Na san Alhaji Abdulhamid. Na san shi Bello. Na. Da Malam Bello eh a gidanka ake zuwa makaranta lokacin. Eh. Na ce ai mu kare wannan, wai ai garin nan ba a saba da mata ba sa zuwa makaranta garin. Na ce to shafan kafa ake yi. Ba kun zo kuna shafa kafa ba? Aha, ai yanzu za ku kawo sabon idea ne. Ai dungun gaba ɗaya yanzu wancan zancen wana kaza kaza da ai sai a daina shi kuma sai a aje wannan abu. A nan garin Fulani ne ba za ka za ku ko shi a bar addini saboda Fulatanci. Nan ba Fulatani ne kenan ta uwa da uba. In baka sani ba, ta uwa da uba ba Fulatani nake. Babu jirwaye. Nan ban san ko jango ba. Sai jango. Amma ta uwa da uba ba Fulatani ne ba. Da zan mean anything. To me? Addini muke zancen sa. Shahid Mutahhari ya rubuta littafi, wasu mutane suka ta challenge da shi. Dan me zaka fito kana faɗan abin da ba a wada? Ya ce to me addini mai faɗa ba mutane ba, to sai je wurin wai koyo mai addini mutum kuma sai je wurin ya koyi irin wayannan. Dole ka fito ka ga mutane ga yanda ake, ga yanda mu'amala take, gashi gashi. Dole ne. Haka ne? Ala kulli hal. So at-tasabi lil atfal na faɗa, yi ma ka zama kai ma kaman yaro, dan ka yi mu'amala da wasa tare da yara, sannan guje mu uslubin duka, a san yadda za a guje mu uslubin duka, sannan a rashin aiwatar da alaƙoƙi na musamman na mata da miji a tsakanin. Muna underrating yara musamman a yau. Muna underrating yaro. Muna underrating yara. Abinda duk zaka yi tsakaninka da iyalinka ko tsakaninka da matarka da sauransu, yaro dan ƙarami yana nan. Kokari kai recalling yaushe ka fara sanin irin waɗannan lamura ɗin, a yaushe ka fara sani, za ka gane cewa ai abin da daɗewa sosai. To kuma mutumin yanzu, yaron yanzu ya fi ka saurin wayo akan kai a da'a. Tun kana dan shekara 5, dan shekara 6 ka fara lura da irin waɗannan abubuwa ɗin. Haka ne ko ba haka ba? Akwai abin da na dan shekara 5, dan shekara 6 da ba zan manta da su ba. Akwai kuma abin da na ji shi. Akwai wata matar mahaifina wadda zan ce ba mu sasanta ba a wani irin yadda ce mu'amala, wato ba ban ji daɗin mu'amalan ba. Bayan an tsufa an girma, babanmu ma ba ma dare wasu abubuwan na zo ina yi. Ba ai kai ma ni ma ai matar mahaifinka ne. Sai ne dariya.
Na ce mata, to ai irin wayannan lamura din duk a daina. Ni ba mahaifin namu bane, ni ba mijinku bane, ni ɗanku ne. Saboda haka nan ni na kulawa ne da bukatu. Ba za ki nemi daga gare ni in yi adalci. In na sai ma wannan buhun shinkafa, ke ma sai na sai miki buhun shinkafa. Idan ke kina da ƴaƴan da za su sai miki buhun shinkafa, wayancan ba ta da wanda za su sai mata. In na sai kuɗin buhu ɗaya ke gare ni, sai in sai ma wancan kawai. Ke kina da manyan ƴaƴa wanda za su iya saya miki, wayannan ba ta da shi. Sai idan na saya mata, amma dukkan ku kakku manta, kakki manta, duk ba mace a gidan nan gaba kanne na suka samu ido. Na ce ba macen a gidan nan da ban ɗauki kayanta da kaina ba. Har ta uwar gidan mahaifin namu na yanzu na ɗauki kayanta da kaina, ce a kaina. A ni ba wannan dini kaina, ai na ta din neman matan ubanka ne yayi kaza kaza. Ai ni ma na zauna da shi ne wani lokaci, na ce mata to ba abin da fa ban manta ba. Lokaci kaza, rana kaza, a wata rana a kicin an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Na tuna mata, wato abun nan da ya daga mata hankali har yau bata ƙara daga magana, bata ƙara magana ba. Na ce ban manta da irin, na ce irin wayannan fa suna nan fa da yawa. Na ce ba abin da na manta a cikin kwakwalwar nan da ke kana. Ana kallo na wawa wawa ne, ban san abin da nake ba ko saboda yawan kau da kai, amma na san duk wayannan al'amura. So da irin wayannan al'amuran na ce a bas a aje sa a gefe. Yanzu rayuwa ne ake ginawa, mun riga mun girma. Saboda haka nan ka san menene zaka yi mu'amala da shi a gaban yaranka. Wani lokaci ma da wasu mu'amaloli waɗanda muke, wani lokaci na hutu, wani lokaci kai tusa a gaban ɗanka, zai tuna da wannan is negative a tarbiyya. A tarbiyya is negative. No, kar ka irin waɗannan. Kar ko ka ɗauka baya nan kusa, ko ai zai shigo, ko za ka faɗi wasu maganganu a aka kai a gaban yara, wasu mu'amaloli na musamman kada yi. Idan muka taho sararin Karbala, bari in ƙyale ku haka nan, ba sai kuma na cika ku da abin da ya wanda suna da yawa a cikin wayannan shekarun gaba ɗayan su ba. Rashin bambantawa tsakanin 'ya'ya akwai shi a tarbiyya, a rashin bambantawa a kyaututtuka, rashin bambantawa a wurin sumbata, rashin bambantawa a tsakanin maza da mata, rashin bambanta duka akwai su. Ba su nake son kawo ba. Idan ka ɗauki Karbala wadda ta daɗe tana ba mu, zaka tarar da penetration na wannan ƙauna ɗin. A irin daren nan tarihi ya kaito mana shahadar wane? Shahadar Ali Akbar. Wasu ku za su tuna da idan mun ce Ali Akbar, wane ne Ali Akbar? Haka ne? Shi ne babban dan Imam Hussein alaihi salam. Imam Zainal Abidin da kuke ganin shi Ali al-Awsat ne. Imam Hussein ya yi 'ya'ya, daga cikin 'ya'yansa ya sama guda uku Ali. Akwai, sai ana bambance su da al-Asghar da al-Akbar da kuma al-Awsat. To Imam Zainal Abidin shine Ali al-Awsat. Babban dan Imam Hussein salamullahi alaihi shine wane? Shine Ali al-Akbar. Sunan mahaifiyarsa Hausa. Idan an ce duk abubuwan da ya kamata a yi su a tarbiyya, da wanda na faɗa da wanda ban faɗa ba, sai aka ce maka innal Husaina misbahul huda wa safinatun najar, kai ka san wannan me yake nufi? Babu wani abin da ya kamata a aikata da ba aikata shi ba tare da ƙari. Imam Hussein ma'asumi ne, alal akalla ka fahimce shi haka. Imanin mu kenan, Imam Hussein ma'asumi ne. Imam Hussein yana ɗan shekara 33 lokacin da aka yi Karbala. Imam Zainal Abidin kansu wasu sun ce yayi aure har ya haifi Imam Al-Baqir. Wasu sun ce Imam Al-Baqir yana da shekara 2, wasu sun ce Imam Al-Baqir yana da shekara 4. Ali Akbar ya girma har ya mallaki iyali. Amma sai aka kai wani lokaci wanda a rana irin ta yau, lokacin da Imam Hussein bayan kowa ya wuce, na yi majalisi guda ɗaya, na ce muku wannan shine majalisi na biyu, shine majalisin sahabbai, sabon Imam Hussein salamullahi alaihi, wanda darasin da muke ɗauke da shi da suka ba mu shine ba za a cutar da ɗaya daga cikin Ahlul Bait alaihi salam ba mutukar muna numfashi. Ba za mu bari a cutar da ɗaya daga cikin jikoki. Ɗayan suna fatan ya zamanto yana da rai 1000, kuma dukkan wannan ran 1000 yana Kowanne yana ba da wannan rai din ne akan hidimar su da wurin kariya gare su. Shine Habib bin Zahir ya ce na ma a ce ina da rai 1000 ne, a kowane rai zan je in yi shahada wurin kare ku, na dawo kuma in ƙara koma, har haka ya faru sai 1000, kuma na ƙarshen ma ya zamanto akan haka ne. Yace balle abu guda ɗaya. Haka suke fatan su zama suna da rai 1000. Ɗayan sai yana fatan ya je ma yana da zai iya yin yaƙi da duk abin da ake yaƙi da shi. Yace kai hatta dutse ma, wayannan makiya Allah da suka zo su yaƙi ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in jefe su hatta da dutse. Ɗayan sai yana faɗi da harshen sa yana cewa Imam Hussein ya ce ku ɗauki dare a matsayin abin hawa, ku tafi abin ku, raina ake nema ba ranku ake nema ba. Yana cewa ya kai ya bi na Rasulullah, ya zan kalli manzon Allah ranar tashin alkiyama idan ya zama to an ce na baka nan wurin kai kadai, ya zan kalli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da wani idan zan waye gari in kalli Annabi Muhammadu in ce na bar ƴaƴansa a fagen Karbala alhali suna irin wannan lokacin. Dukkan su sai da Imam Hussein salamullahi alaihi ya sa aka yi musu tanti, ya kai wani lokaci yana kiran ɗayan, yana kiran su ɗaya bayan ɗaya, duk wayannan sahabba. Yace babu sahabin da ya kai sahabban su. Nace kar ka rudu da sahabbai, kalmar sahabbai, kalmar tabi'i, kalmar wane ne, mu kai dan shi aka riga ka wuce wannan babin, an wuce shi, an rufe shi, an gama shi. Kawai kowa ya taka rawarsa ne ka gani. Wanda suka yi manzon Allah abin da suka yi masa daga cikin mutanen su ne, munafikai daga cikin mutanen Madina ne wanda suka rayu tare da manzon Allah, wasu kuma sun yi hijira tare da manzon Allah sun zo Madina, an yi ko ba ba. Wa'anda suka kashe Imam Ali alayhi salam, suka cutar da Imam Ali, suka guje masa, suka yaƙe shi a yaƙin Jamal da yaƙin Zubair da yaƙin Nahrawan, mutanen da ya kasance tare da su ne, wasu daga cikin su sahabban sa ne. Hawarijawa sahabban Imam Ali ne. Wanda suka nemi su mika Imam Hassan su janye masa, har su dinga kiran shi assalamu alaikum muzullal mu'min, sahabban Imam Hassan ne. Su suka dinga ta'ajijin sama kan cewa mu za mu je mu yaƙi wayannan azzaluman, dan menene wayannan kaza kaza Muawiya, amma ana tafiya aka kai wani hali sai ga su gaba ɗaya suna shirin yaƙi ya kai inda zai kai, dan mene? Dan su sadaukar da Imam Hussein salamu alaihi, dan su sadaukar da Imam Hassan. Muawiya ya riga gama aikin sayan su da abin duniya, shi ya saye su. Imam Hussein alaihi salam wanda suka zo ya kansa da wanda suka kashe shi a ranar Karbala, ranar Ashura a Karbala, da yawa daga cikin sabon.